شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 1 ko 2 ga watan Safar, wato wata na biyu a jerin watanni na kalandar musulunci, a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, matashiyar maganar da muke magana akan ta shine magana akan haƙuri. Mun karanta wani ɓangare na hadisan da suke magana kan haƙuri. Hadisin da za mu tashi yau shine hadisin Anas dan Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bimra'atin tabki 'inda qabrin فقالت: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Yace marran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya wuce, bimra'atin tabki inda kabari, ya wuce wurin wata mace tana ta kuka wurin kabari. Annabi ya zo wucewa ya samu wannan baiwar Allah tana kuka a wurin wani kabari. Faqala, sai ya ce da ita: ittaqillaha wasbiri. Ittaqillaha, ki tsoraci Ubangiji, ma'ana ki kiyaye dokokinsa, kar ki yi abin da bai dace ba. Sannan kuma wasbiri, ki ɗauri haƙuri dangane da abin da Allah ya jarrabe ki da shi na rashi. Annabi bai tambaye ta ba waye ya mutu, ɗanta ne, babanta ne, kishiyarta ce, yarta ce, kanwarta ce. Annabi dai ya ce ta yi haƙuri, don kowaye dai ya mutu dai ba abin da ya dace a umarci wanda aka yi wa rasuwa da shi sai haƙuri. Ya ce ittaqillaha wasbiri, ki tsoraci Allah, ki haƙuri, ki jure. Faqalat, sai ta ce da annabi: ilaika anni, tafi ka bani wuri.
Subhanallah.
Lafazin ilaika wato ism ne na fi'il al-amr. Ilaika anni, je ka bani wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, ake ba a jarrabe ka ba da irin musibata, da haka ne kake cewa ni haƙuri, ba naka ne ya mutu ba. Anas dan Malik ce walam ta'rif, bata san cewa annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗi wannan magana bata san annabi ba ne ba. Faqila laha, sai aka ce da ita: innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wannan fa da kika ce tafi ka bani wuri annabi ne. Faqalat fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, da ta ji labarin haka sai ta garzayo zuwa ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi dan bayar da hanzari, dan ta bashi haƙuri. Ana zai ce falam ta ji da inda hu bawwabina, bata samu masu tsaron ƙofa ba a ƙofar gidansa. Ba kamar sarki cikin sarakunan duniya ba da yake da masu tsaron ƙofa waɗanda za su yi iso, in an ce ka shigo ka shigo, in an ce kar ka shigo kuma ka tsaya. An zai ce ko alama. Wannan ke nuna tawaru'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi shine mafificin kowa, amma tare da haka inda yana son a zo a kwana a yi ne a ƙofar gidansa ana gadinsa zai samu. Da ya faɗi haka ai kamar cikawa da bismillah ne. Yau sahabbai da suke gwammacewa da a karɓi rayuwar mahaifansu gara, wato da a karɓi rayuwar annabi gara a karɓi rayuwar mahaifansu. Ya so nawa ne sahabi zai ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, Na mayar da mahaifana biyu a matsayin fansarka ya manzan Allah. Ma'ana da mala'ikan mutuwa zai zo ya ce ko dai ya karɓi ranka ko ya karɓi ran inna da baba, da na gwammace ya karɓi ran inna da baba sama da ya karɓi rayuwarka. Ashe da yana son a yi masa gadi za a zo a yi, amma tare da haka saboda tawazu'unsa bai damu da wannan ba. Kuma lokacin da yake tafiya ɗazu shi kaɗai yake tafiya. Ashe inda wani sarki ne cikin sarakunan duniya, kai ko hakimi, kai ko dagaci ko mai unguwa, zai tafi shi kaɗai? Ai sai ya samu waɗansu 'yan share fage haka dan dai a cika fuska, waɗanda za su bi shi yiwu in ya ajiye takalma su ɗauka. To amma manzon Allah shi kaɗai lokacin da yake tafiya, da haka ya zo ya wuce wajen ta shi kaɗai. Ai lokacin da a ce akwai wani, yayin da ta faɗi maganar nan take za a ce mata ai manzon Allah ne, amma bata sani ba sai bayan manzon Allah ya tafi gida sai aka bata labari, wanda kika faɗa magana da zufa manzon Allah ne. Ma'ana ta je tana ba da labarin wani bawan Allah ya zo kawai wai yana kuka wai in ya haƙuri, ni ko na ce masa kaza, to ya kamar nan sa wanda wala ce la ila ai manzon Allah ne. To sai ta garza a gidansa sallallahu alaihi wa sallam dan neman hanzari dan bayar da haƙuri. Annan ce falam ta da inda ko bawabin, ba ta samu masu tsaron ƙofa. Bawabin jami'a na bawab, albawab kuma shine mai tsaron ƙofa, kamar daga albab ne. Fa qalat tace lam a'rifka, ban gane ka ba ne ya manzon Allah, ban gane ka ba, dan haka na faɗi abin da na faɗa. Fa qala sai manzon Allah ce da ita inna mas-sabru inda sadamatil ula, haƙuri ana yin sa ne yayin kinkewar farko, ma'ana inda nuzulil musibati, fi awail nuzulil musibati ala al-insan, inda zalika yutalabu bis sabr. Daidai lokacin da musiba ta sauka, tana gafinta, tana cikin zafi zafinta, irin wannan haƙurin na wannan lokacin shine haƙurin da yake na kamala, shine haƙurin da ake samun cikakken lada da sakamako. Amma baka yi haƙuri ba sai bayan sati ɗaya, sati biyu, wannan ba a kiran shi da suna haƙuri. Yau da gobe ce ta mantar da kai. An gane ko? Lokacin da abin ke cin ka ke damun ka, lokacin za ka yi haƙuri. Amma duk wanda kaga an yi masa bai yi haƙuri ba, har sai da aka je aka lallace shi, kila an taka masa ko an barar masa bai yi haƙuri ba, har sai da aka sa kwamiti aka je aka lallace shi, ce to ku je zan duba, a sake zuwa da Allah ka yi haƙuri, ku je zan duba, daga ba dai to na yi haƙuri. Ba wani haƙuri da kai, wannan ba shine haƙurin da ake samun cikakken lada ba. Haƙurin da ake samun cikakken lada, ranar da aka yi abin a ranar za ka yafi, ranar da aka maka a lokacin da aka yi abin da zafin sa lokacin za ka cije, kaga sai ka yaki da zuciya kenan. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai da ake kafa hujja da shi wajen me? Wajen haƙuri. Kalmar haƙuri ta zo sau biyu. Na farko ittaqillaha wasbiri, na biyu kuma jumlar ƙarshe innamas sabru inda sadmatul ula. Sannan ana kafa hujja da wannan hadisi dangane da halaccin ziyartar kabari ga mace, sawa'un ɗaya ce ko biyu ce. Halaccin ziyartar kabari ga mace, tun daga shi marar nabiyyu ala sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki ala qabrin. Wannan ya nuna ya same ta a ina kenan? A makabarta, ko ya same ta cikin kabari. Wannan ke nuna ya halatta mace ta ziyarci kabari, wanda yake wannan ita ce magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin mace ba za ta ziyarci kabari ba. Aka ce menene hujjan ku? Suka ce hadisin la'anallahu zawwaratul quburi. Sai malamai suka ce wannan hadisi da yake cewa Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata, ta aka masu yawaitawa. Gefe guda kenan akwai kuma waɗansu wanda su kome ba sa yawaitawa, da haka la'anta ba ta hau kansu ba. Hadisi yana la'antar mai masu yawaitawa, zawwaratul qubur. Zawwar kaga wato siga ce ta mubalaga, waɗanda suke yawaita ziyarta yau da gobe, abin da ba a so ya mace ta yi kenan. Kun gane da kyau? Amma dan ta je yau, bayan mako ɗaya mako biyu ta je, bayan wata ɗaya bayan wata uku ta je ziyartar makabarta, tana daga garinta, tana daga gidanta, ta sa direba ya tuka ta je ta ziyarci makabarta, ko su tafi da ita da mijinta ta je ta ziyarci makabarta. Wannan sunna ne cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyarati quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Na kasance da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarta, domin ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. A wata riwaya yana tunatar da ku mutuwa. Ma'ana dai ziyartar kabari sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake buƙata mutum ya tsare ladubban da ake buƙata. Ladabi na farko, yayin da ka je kabari za ka yi musu sallama duk makabartan gaba ɗaya.
Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Ko kuma assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, yarhamu Allahu al-mustaqdimina minkum aw minna wal mustaakhirin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya akwai wa inna insha Allah bikum lahiqun. Riwaya ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk sun yi tarayya wajen cewa dai a idan mutum ya je zai musu sallama, zai kuma roƙa musu gafara. Ashe ladabin abin ka je kai musu sallama ka roƙa musu gafara, kuma ka kalli tarukan kabarin nan. Yanzu kabarin wani ne wannan, wancan kabarin wancan ne, wannan kabarin wancan ne, wannan kabarin haka zaka ga wannan kuma ka tuna ne ma wata rana za a kawo nan. Babbar manufar kenan, ka tuna kai ma wata rana za a kawo ka nan, duk sarautar ka, duk ikon ka, duk mulkin ka, duk ilimin ka, ko ka ki ko ka so, ba a neman zaɓin ka dama, tilas sai an kawo ka nan gurin. To wannan sai yasa sai ka rinka gyara ayyukanka, sai kai kaffa kaffa da duniya, kar ta shagaltar da kai ta mantar da kai lahiranka. To wannan magana ta cewa na umarce ku da na hana ku ziyartar kabari amma yanzu ku yi, kaga ta shafi maza da mata. Tare da haka akwai keɓantattun hadisai da suka shafi mata. Wata rana Ummul mu'minin Aisha ta dawo daga makabarta, sai ɗaya daga cikin almajiran da ke karatu wurinta, Abdullahi bin Abi Mulaika, sai ya gama da ita, ya ce min aina ya Ummul mu'minin, daga ina? Sai ta ce daga ziyartar kabari, na je na ziyarci kabarin dan uwana Abdurrahman bin Abi Bakar. Sai ce ziyartar kabari bayan kuma dama annabi ya hana ku? Sai ta ce yo da ya hana mu daga baya ko bai ce mu je ba? Da ya hana mu daga baya bai ce mu je ba? Sai ai daga baya ya ce mu je. Kuma gashi wata rana annabi ya tafi ziyartar kabari cikin dare, ta tashi ta bi shi. Da ta je ta bi shi annabi bai ce ba daga yau karki sake zuwa. Wannan ya nuna halaccin ne. Ta ce wata rana cikin dare na kwanta cikin daki ina jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ranan yana daki na. Ta ce sai ya shigo, da ya shigo sai ya cire rida ɗinsa, wato mayafin da yake ɗora kan kafaɗinsa, sai ya ajiye shi, sai ya cire takalmansa, sai ya matashin kai da su. Kaji fa inda ake kwana a gidan manzon Allah, takalma ake matashin kai da su. Sai matashin kai da takalmansa sallallahu alaihi wasallam. Zane ɗayan da ya rage a jikinsa, rabin sai shimfiɗa, rabi ya rufe da shi. Ta ce ya ɗan kwanta jim kaɗan har sai da ya ɗauka kamar na yi barci. Ta ce fa akhadha rida'ahu ruwaidan wa inta'ala ruwaidan wa fataha al-baba ruwaidan thumma kharaja fa ajafahu ruwaidan. Ta ce sai manzo Allah ya tashi a hankali ya sanya rida'insa, a hankali ya ɗauki takalmansa, a hankali ya buɗe ƙofa. Bayan ya fita ya turo ƙofa kuma dai a hankali sai ya tafi. Aisha ta ce sai na farka. Tsammanin Aisha zai satar kwana ne, zai ji ɗakin ɗaya cikin mata. Ita ma sai ta bi shi. Ta ce ina binsa, ina binsa, ina binsa, kawai sai gashi ya je makabartan Baqi al-Gharqad, Baqi al-Gharqad, makabartan nan ta Madina. Ya daga hannu har sau uku, ya daga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya sauƙi. A jima ya sake daga hannu ya addu'a, addu'a ya sauƙi. A jima ya haka har sai da ya so uku. Ta ce bayan ya ɗauki lokaci ya kammala, ta ce sai ya juyo, yana juyowa ni ma sai na juyo. Sai ya ɗan tako, ni ma sai na ɗan ƙara sauri. Sai yana sassarafa, ni ma sai na ƙara sassarafa. Kafin ka ce kwabo na riga shi zuwa, ne likimo ina jira shi. Amma yana zuwa tun da Aisha ta yi sassarafa, kaga ai za ka tana mai da haki. Tana mai da haki. Manzo Allah ce me ya faru? Me ya faru gare ki? Kamar wanda aka firgita ta, kamar wanda ta tsorata. Sai ta shiru ta ce babu komai. Ya ce wallahi ko ki bani labari ko wahayi ya sauka daga sama ya bani labari. Ya ce to gaskiyar labari ga abin da ya faru. Ka fita, ka fita sai da bika kaza kaza kaza. Sai annabi ya zungure ta a kirjinta. Ya ce yanzu kina tsammanin Allah da manzansa za su ha'ince ki? Ba yar gidan Abubakar. Ai mala'ika Jibril ne ya zo mu ya ce min Allah ya umarce ka ka tashi ka je ka yi wa mutanen da ke cikin Baki addu'a.
Allah.
Ka duba falalan waɗanda aka kwantar a wannan makabarta. Tashi ka je ka yi musu addu'a cikin duhun dare. Ce abin da yasa bai shigo ɗaki ba, kin riga kin cire kayan kin sa kayan barci. Mala'ika ba zai shigo cikin wannan halin ba. Da haka sai ya ɓuya daga waje, ya yi min ishara, ni kuma sai na tashi ba na son in farkar da ke daga barci. Ka ji tausayinsa.
Ba na son kina jin daɗin barci kina shaƙatawa in tayar da ke, da haka sai na sulale har na rufe ƙofa a hankali, ba dan komai ba dan kar in firgita ki. Yace wannan shine abin da ya faru, sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai a takaicen takaicewa ya halarta mata su je ziyartar kabari. Ziyartar kabari ya shafi maza, ya shafi mata. Abu uku ne cikin hikimomin ziyartar kabari. Farko, raya sunnar annabi. Abu na biyu, yin addu'a ga mutanen da ke wurin a roƙa musu gafara. Abu na uku, mutum kuma ya rinka tuna lahira, ya rinka tuna mutuwa. Yanzu waye matarsa ta taɓa zuwa ziyartar makabarta? To ranar Juma'a bayan ka dawo ba sai ka ɗauke ta a mota ba ku je ku gani, ku je ko abbatuwa ko ina ne, duk ga makabarta nan da yawa. Amfanin wannan tuna lahira, cewa yadda fa waɗannan suke wata rana nan za a kawo mu, dama su gwaggo nan aka kawo su, dama su wancan nan aka kawo su, makwabci take kaza yanzu suna nan gurin, a su wani kuma suna makabartan kaza ne, su wancan kuma suna makabartan kaza ne. Duk dai wannan dan mutum ya tuna lahira. To idan mutum yana yin haka sai kaga ya gyara aikinsa, sai kaga ya gyara maganganunsa, ko da wani lokaci yana ƙoƙarin aiki na gari. Saboda haka wannan hadisi kenan na nuna halaccin ziyartar makabarta ga mata. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa yana nuna tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda yake tafiya shi kadai, ba mai riƙe buta ko takalma ko riƙe masa sanda, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma gidansa babu wani wato yan azo ko a iso da sauransu. Wa fi riwayatin li muslimin, wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wata riwaya ta Muslim, tabki ala sabiyyin laha. Wata riwaya an ce manzon Allah ya wuce wurin wata mace tana kuka dangane da wani yaron ta da ya mutu. Wannan an bayyana cewa yaro ne kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li'abdil mu'min 'indi jazaa'un idza qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, wato kinan hadisi ne kudusi. Ma li abdil mu'mini indi jaza'un, bawa na mummuni ba ya da wani sakamako wuri na, iza qabattu safiyahu, idan na karɓe wani masoyinsa min ahlid duniya, cikin mutanen duniya, thumma ihtasabahu, sannan ya dura haƙuri ya nemi ladan Allah game da rashin nan, game da abin nan da na karɓe masa, ba abin da zan sakan ya masa da shi illa aljanna, sai aljanna. Idan an ce safi, dukkan wani makaunacinka, wannan makaunacin kila mata ce, kila ɗa ne, kila mahaifi ne, kila mahaifiya ce, kila wani aboki ne, kila wa ne ko ƙani, dukkan dai wani makaunacinka wanda mutuwarsa za ta karya maka zuciya, mutuwarsa za ka sa ka damu. To yayin da wannan ya mutu din, wanda yake da wannan matsayin wurinka, sai ka juri haƙuri, ka tuna cewa ya Ubangiji ba na lada cikin wannan musiba da ka ɗora mun ta rashin wani ko wanci. Ka jure, ka cije, ka yi ta maza, Ubangiji ce sakamakon da zai baka shine aljanna. Sakamakon da zai baka idan kai wannan shine aljanna. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an at-ta'uni. Wannan hadisi ne daga Aisha. Ita Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an at-ta'uni, dangane da at-ta'un. Asalin at-ta'un kuraje ne da suke fitowa cikin hamatar mutum. Abu mai kama da maruru ke fitowa a hamata. Wani kurji ne sai ya yi ja gau da shi, kewayensa kuma kaga baki ya kewaye shi, shine ake kira ta'un a larabci. Amma sai ake amfani me kace?
Jambaɗe.
Jambaɗe, Fulatanci ne ko Hausa ne? To Hausa ne. Na san mutumin kuma ne. Ala kulli halin da sai ya kasance shi wannan abu da can ana kiran ta'un, amma daga baya sai ya kasance ita wannan kalmar ta ta'un ana amfani da ita ga dukkan wata annoba da ta sauka a gari. Dukkan wata cuta da ta zo ana yayin ta a gari. Idan ana yayin wannan marurin ya zama ta'un kenan. Idan ana yayin malaria ya zama ta'un kenan. Idan ciwon idanu idan ka ko gari kowa ka gani idan sa ya jago da shi, to ya zama ta'un kenan. Duk dai wata musifa da za ta zo ta shafi jama'a masu yawa a rinka yayinta a gari, to wannan ana kiransa da suna mai at-ta'un. Sai Aisha ta tambaye manzon Allah dangane da at-ta'un, me ke kawo at-ta'un, ko menene hikimar zuwan ta'un, wata annoba ko cuta a cikin gari? Fa akhbaraha, sai manzon Allah ya bata labari, Annahu kana azaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Shi ta'un din ne da can azaba ce Allah ke aiko ta kan waɗanda ya ga dama. Idan mutane sun bijire masa, in yana so ya lallasa su, sai ya aiko da wata cuta da zai zanto maradun am, cuta da za ta game gari, kowa na yi, ko dukkan gari ko mafiya yawa cikin mutanen gari. Da can haka al'amari yake. Sai ya ce faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin, amma daga baya sai Allah ya sanya ta'un ya zanto rahama ce ga mu'minai. Ta'un rahama ce ga mu'minai. Ma'ana yanzu dukkan inda wata cuta ko annoba ta sauka irin wannan, ciwon ido ne, kwalara ne, malaria ne, menene ya sauka a gari ake yayinsa, dukkan gari ko mafiya yawa cikin gari, to wannan rahama ce Allah ke turowa ga mu'minai. Falaysa min abdin yaqa'u fi ta'un, ba wani bawa da zai samu kansa a garin da ake wannan cuta ko annoba, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban, ya zauna cikin garin nan yana mai haƙuri, yana mai juriya da neman lada. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lah, yana mai cikakkiyar sanin cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa. Ba wanda zai yi haka cikin irin wannan hali illa kana lahu mithlu ajri shahid, sai ya kasance yana da kwatankwacin ladan shahidi wanda ya mutu wajen yaƙin musulunci. Kaga ana malaria ko ana cuta ko duk kai bata kama ka ba, amma ta kama ɗanka, ta kama, ta shigo gida, ta kama wajen mutum biyar, kai na shida ne kawai ya rage. Ka san ai sai haƙuri, in ba haka ba sai mutum ya tafiya ba. Wai kamar wani a gadon asibiti ya ga na gefensa na dama ya mutu, na gefensa na hagu ya mutu, washe gari ya ce matarsa kai mu koma gida. Ya tsammanin san gida gida mala'ikan mutuwa ba zai je ba. Galibi idan cuta ta zo a gari ana yayinta, sai wani ya ga cewa kai ai mafi kyau gara kar ya je garin, ko kuma in yana cikin garin gare su lale ya gudu. To sunnar annabi idan ana irin wannan abu, kai da kake cikin gari baya halatta ka gudu, dole za ka tsaya. Wanda bai riga shigo ba ka ce shi kuma kar ya zo. An gane ko? Duk wanda bai shigo garin ba, manzo Allah ce taka birki kar ya shigo har sai wannan cuta ta wuce. Wannan shine tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda yake ciki ya ga bala'i, yau wannan ya mutu, yau wancan ya kamu, ya ce zai gudu, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ka jure ka zauna, ana mutuwa din, ana jin jikin, abin ya kama ka bai kama ka ba, matuƙar ka jure, kai dauriya, kuma ka nemi lada a zuci cewa wannan zaman da nake na haƙuri da juriya, ya Allah ba ni lada. To in ka kasance a wannan matsayin, ladan ka shine ladan da za a bai wa shahidi, ko da cutar ta zo kanka ko bata zo kanka ba, ko da ta kama ka ka mutu ko kuma ta kama ka ka warke, duk hukuncin ɗaya ne. Kun gane ko? Dan manzo Allah bai sharɗanta cewa sai wanda ya mutu cikin cutar ba. Ta iya wa wani ya mutu cikin cutar amma bai yi haƙuri ba, bai kuma nemi lada ba, da haka bai da komai. Ta iya wa wani cutar ma bata kama shi ba, amma yana jin tsoron ta kama shi, duk da haka ya jure, ya ɗauki haƙuri, ya bai ma kansa haƙuri, yake neman lada wurin Ubangiji. Ko da cutar bata kama shi ba, yana da ladan shahidi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi ma dangantaka sa da babin a zahiri take, na nuna mana falalar haƙuri. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله عز وجل قال إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر أولته منهما الجنة. Wannan ma hadisi ne kudusi. Allah madaukakin sarki ce izabtalaitu abdi bi habibataihi, idan na mu'amalanci bawa na mu'amalar mai jarrabawa gare shi ta hanyar idanunsa biyu, habibataihi idanunsa biyu, wato nasa ya rasa ido ya zama makaho ke. Fasabara, shi kuma sai ya haƙuri, bai yi fushi da Ubangiji ba, bai nuna damuwa ba wadda za ta sa ya fita ya kaɗu daga cikin hankalinsa, bai yi haka ba. Matukar ya yi haƙuri, Allah ce awwattuhu minhum aljanna, zan musanya masa su da aljanna, zan musanya masa su da aljanna. Wannan shine dukkan mutumin da Allah ya jarrabta da makanta sai ya yi haƙuri, sai ya yi juriya, sai ya bi Allah sau da kafa, ya tsayar da tauhidi, ya tsayar da salloli, ya kiyaye dokokin Allah, bai yi koke-koke da damuwa ba da nuna wa mutane larurarsa. Kun san yana daga cikin abin da ake neman kuɗi da shi a ƙasar Hausa, in kana da larura sai ka faɗa, har tallata ta ake yi.
Wani ma har ƙarya ke ya sha, ya ɗaura tsumma ko bandeji a jikinsa, ya samu jan fenti ya sa wai jini ne ya ji ciwo, har kawai don ya samu kuɗi. Kaddara ma cutar ce ta gaske, ba a yadda ka tallata ta haka ba. Kaddara cuta ce ta gaske, kai kukan ka wurin mutanen nan yana rushe maka ladan da ya kamata ka samu wajen Allah. Da Allah ya jarrabe ka sai kai haƙuri, to wannan shine daidai. Ka duba Abdullahi bin Ummi Maktum, makaho ne, amma makantakarsa bata hana shi karatu ba, bata hana shi jihadi ba, bata hana shi ba manzan Allah ya halifantar da shi cikin garin Madina. In zai je yaƙi ya ce zo kai ne sarkin Madina kafin in dawo. To amma yanzu idan mutum ya wukaci ana wani ai sai infiraji da bakan damiya, ba wani magana. Sai infiraji da bakan damiya. A maimakon ya himmatu wajen ilimi da sana'a, akwai sana'o'in da makafi za su iya yi, makaho kuma zai iya yin karatu. Ka duba babban ishara gare mu, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, babban mufti na ƙasar Saudiya da ya mutu shekaran jiya, Allah ji kansa da gafara. Makaho ne, tun yana ɗan shekara 20 ya makance. Gashi bai mutu ba sai da kai shekara 90, shekaru 70 da ya a rayuwarsa yana makaho. Duk Saudiya ko kace duk Hijaz ba mu ga malami irinsa ba. A ɓangaren tafsiri, ɓangaren fiqh, ɓangaren tauhidi da fannonin ilimin addinin musulunci masu yawan gaske. Kuma aikin da yake gudanarwa sai ka samu masu ido sama da mutum 20 ba su gudanar maka da shi ba. Wakilci da yake da shi a manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ko cibiyoyi na addini ko jami'o'i, ya riƙe shugaban jami'a a wannan matsayin, mataimakin shugaban jami'a tsawon shekara 9, ya riƙe shugaban jami'a tsawon shekaru 6, duk a wannan matsayin. Gashi na babban mufti, makaho ne. Da haka dan Allah ya jarrabe ka da makanta ba shi kenan shi kenan ka tsaya gindin danja kana bara, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Wannan a irin nan ne da muke da ci baya ta fuskar addini da rayuwa, sai muke ganin irin waɗannan al'amura. Amma duk inda aka ci gaba ba haka al'amura suke ba. Ita bara ko roƙo abin da yake gadar da shi, wata larura ta faɗo maka wadda ba za ka iya in mata ba sai ka tambayi wani. Da zaran ka samu wannan abin da za ka magance larurar shi kenan kuma ka yadda kokon baranka. To wannan shine yadda bara take a tsarin musulunci. Amma da ɗaya musulunci ba zai taɓa yadda ba ga 'ya'yansa su riƙi bara a matsayin sana'a ta yau da gobe. Allazi wahidun turawan CD. Wannan ko alama ba koyarwar addinin musulunci bace ba. Addinin musulunci na son 'ya'yansa su zanto masu sana'a, masu dogaro da kai. Amma larura ta iya faɗowa mutum, ko yana da aikin yi, gobara ta zo ta kama gidansa, ko yana da aikin yi, matarsa ta zo naƙuda ta shiga cikin halin kakanika. To kaga wannan kafin a yi albashi dole zai shiga ta idan dan albashi ne. To sai ya tambaye ka taimako, kana da abin da zaka bashi sai ka taimaka masa. Wannan ya halatta ya taimaka dan ga matarsa ta asibiti jinin ta zai kare, ba ya da iya. Kuma gashi wata ya raba tsakiya, hantsi ya dubulo da yi, kafin a je ƙarshen wata ya jigata. Ya nemo ne bashi bashi bai bashi ba, ko abin da za a bashi inda zai albashi gaba ɗaya albashinsa in ya ɗauka biya ma ba zai iya biyan bashin ba. Kaga nan gurin dole na buƙatar tallafin jama'a. To kuma addinin musulunci ya wajabta mana mai tallafi a irin wannan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Manzo Allah ce ka taimaka wa dan uwanka cikin wannan hali. Ayoyin Qur'ani kuma sun ce ka to kaga sai ka taimaka, yana cikin tsanani sai ya roka. Amma ya mayar da roƙo sana'ar sa da dai, ko makaho ko kuturu ba wanda aka halattawa, ballantana mutumin da yake lafiyarsa kalau, haka kawai ba su didi ba sa dada ya zanto dan maula. Duk sasu layi ɗaya da maroki da zai rinka cewa dawa da kai binni ne, da dan maula da zai rinka bin office office irin yan wankin nan yan maula zafin roƙo, da mabarata da ke bakin danja, dukkan su layin su ɗaya, ba wanda yake kan abin da annabi ya yarda da shi. Sai dai wani ya fi wani laifi. Shi maroƙi illarsa ya yi ƙarya a bashi kuɗi, kuma kai ma ƙarya ma ka bashi kuɗi. Dan duk abin da zai faɗa ma ɗaya ne daga cikin biyu, ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya. Idan ya ce maka ya Alhaji wani mai mota 10, kuma ya kaddara mota 10 gare ka, to me ya ƙara maka na labari wanda baka da shi da? Idan kuma ya ce maka ya Alhaji mai kantina 40, kuma ya zanto kanti ɗaya gare ka, to kuma ƙarya yi, me ne ya ƙarya kuma ka biya shi? Mutumin da ya ƙarya ya kamata ka biya shi? Duk abin da ya faɗa ɗayan biyu ne, ko ya faɗi ƙarya ko gaskiya. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, yau dama kafin ya faɗa ka san haka ne kai, me amfanin faɗa? Idan abin da ya faɗa ƙarya ne, kuma ya mutum zai ƙarya kuma ka biya shi, ka ba shi tukuici, ma da Allah ka yi ƙarya ga tukuici, gobe ma ka ƙara kenan. To ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Da haka annabi ce duk wanda zai ce maka dan wani jikan wani, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska.
Wannan shine abin da manzo Allah ce uhsu turaba fi wujuhil maddahina, irin masu yabo ɗin nan, dan wani jikan wani bai kaza mai dubun dawaki, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska, cika hannunka da turbaya ka watsa masa, ka ce manzo Allah ne ce. وعن عطاء ابن أبي رباح قال: قال لابن عباس رضي الله عنهما: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إني أسرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف. فدعا لها. متفق عليه. An karɓo wani hadisi daga Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malamai cikin tabi'ai a Makka, almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Yace qala ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya faɗa min, Allah shi kare da a gare shi. Me ya ce da ni? Yace: ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin ba zan nuna maka wata mace cikin yan aljanna? Ga ta tana raye a ban kasa amma yar aljanna ce, kana so in nuna maka? Fa qultu bala, nace ƙwarai, nuna min ita. Qala, sai Ibn Abbas ce: hadhihi almar'atu sauda, waccan matar da kake gani ga ta can bakar fata, ba ma balarabiya bace ba, bakar fata ce. Waccan matar bakar fata can da kake gani, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqalat, ta kawo kuka cewa inni usra, ya annabin Allah, ni ina farfadiya. Shine ma'anar usra, bi ma'ana yalhaquni sara. Asara shine mutum ya faɗi. To farfadiya ɗin nan wani lokaci saboda tangarɗa cikin ƙwaƙwalwa ba ta ba mutum saƙonni daidai, wani lokaci kuma saboda shigar aljan a jikin dan adam. Ba dukkan farfadiya bace ba ya zanto sanadiyyar ta ko sababinta shine aljan. Wata aljan ce, wata kuma ba aljan bace ba. Tangarɗa a jikin dan adam ko toshewar waɗansu ramuka cikin ƙwaƙwalwa, iska baya shiga, na haifar da ita, ko toshewar wata jijiya mai raba jini, ita ma na iya kawo ta. An gane ko? Dan irin wannan na faruwa sai ka ga zuciya ba ta kaɗawa daidai, kuma duk gaba ɗaya jikin mutum ya zama wani iri, yawo ya rinka fita ba tare da ya sani ba. To ba dukkan farfadiya ba ce ba za mu ce wani na da jinnu bari a je a yi masa ruƙuya. A'a, sai a bincika, a fara tuntuɓar likitoci, a duba, a auna, a gwada, a gani kila abin bai shafi aljan ba. Har sai in an bayyana duk abin da likitanci ya tabbatar, abubuwa sun komai yana nan daidai cikin jikinsa, kowace gaba da jijiya tana bayar da saƙonni da aikin da aka ɗora mata. To kuma sai a koma kenan a yi tsammanin kila akwai arad na jin, sai a yi masa tambayoyi a ji ko aljan ya shige shi. Ya kana jin kaza, kana jin kaza, kana muggan mafarki, kana kaza, kana kaza, har a samu damar da za a gane kila akwai aljan tattare da shi. To irin wannan sai a yi masa ruƙuya, a rinka yawan karanta masa alkur'ani har a ci nasara, wato aljan din ya fita da shi. Kuma shi sai ya lizanci ibadoji, musamman zikiri. Shi abin da aljan ke so gafala daga zikirin Ubangiji. Amma matuƙar kana da zikiri, to ka ɗauki babban makami da zaka iya yakan aljani da shi. Zikirin kwanciya barci, zikirin tashi daga barci, zikirin shiga banɗaki, zikirin fitowa, shiga masallaci, fita daga masallaci, shiga kasuwa, fita daga kasuwa. Dukkan waɗannan zikirai tabbatattu daga manzon Allah shi ya kamata mutum ya san su, ya kiyaye su, ya haddace su, mace ko namiji, ko wane ne kai, in dai kana lazunta wannan sai ga Allah ya taimake ka, ya sa maka albarka a rayuwarka. Kuma sai wanda ya zanto tsari, aljanu ba za su yi wasa da kai ba. Ta ce da shi inni usra'u, ni nikan faɗi saboda sakamakon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma lalle ni nikan yaye jikina har tsiraici na ya bayyana saboda farfadiya ba tare da na sani ba. Fad'ullaha ta'ala li, da haka kai mun addu'a, kai mun addu'a. Kada sai manzon Allah ce in shi iti sabarti walakil janna, in kina so to ba zan yi addu'a ba, ki yi haƙuri da wannan cuta, aljanna ta tabbata gare ki. Wa in shi iti da autullaha an yu'afiki, in kuma kin nace sana addu'a to in roki Allah ya warkar da ki. Amma magana aljanna kuma wannan in ya ga dama ki shiga, in bai ga dama ba kuma to wannan hanyar dai kan ta wuce kuma. Faqalat asbiru, sai ta ce a to a ƙyale da farfadiya ta, zan yi haƙuri. Faqalat, sai ta ce da manzo Allah inni atakashafu, to yayi jikina da nake da tsiraici fa kuma lokacin da na yi farfadiya, fadu wallahi Allah atakashafa, roƙan mun Allah ta'ala ya zanto cewa ba zan rinka yayi jikina ba, duk yadda na yi farfadiya na yi birgima zani na nan jikina ba abin da zai bayyana na tsiraici na. Fada alaha, sai manzon Allah ya mata addu'a, shikenan.
Kullum za ta yi farfadiya, amma kuma daga lokacin zanin ta ya daina warwarewa jikinta. Kaga wani karamci da Allah ya bata, kuma kaga wata mu'jiza ta annabi, ya roki Allah, Allah ya karɓa nan take ana gani. To kaga wannan baiwar Allah farfadiya ce take damunta, amma annabi ce in kina so ki yi haƙuri. To sai malamai suka ce banda farfadiya ma kowace irin cuta ta shiga ciki, kamar yadda wadansu hadisan za su zo nan gaba. Ita ta kawo kukan wannan farfadiya ne, kila wani zai kawo kukan zazzaɓi, wani ya kawo kukan ciwon kai, wani ya kawo kukan mura. Dukkan dai wata cuta da za ta shafe ka, in kana da ƙarfin hali da imanin da ba za ka kai kuka wajen kowa ba, za ka jure tsakaninka da Ubangiji cewa bari in nemi ladan Ubangiji. In baka je asibiti ba, babu wanda zai ce ka yi laifi. Amma in ka san baka da haƙuri za ka faɗa, to gara ka je asibiti tun farko ma, kar ka ɓata lokaci da yawa, ka sha wahala kuma ba lada. Amma in za ka iya jurewa ba, sai ka je. Gashi ta zo wurin mai magani, nau'i na magani daban shine manzon Allah, nau'i na magani ta hanyar yin addu'a. Ta ce yi mun addu'a Allah ya warkar da ni. Ya ce in dai za ki yi haƙuri, ki haƙura da cutar ki ba tare da an warke ba, sakamakon ki aljanna. In ko kina son warkewa to sai in roƙa miki Allah ki warke, shi kenan magana ta ƙare. Ta ce a to a bar mun, kar a roƙa mun in warke, a ƙyale inda cuta ta, zan yi haƙuri. Asbir, zan yi haƙuri. Ka duba irin wannan. To da haka kenan neman magani mai hukuncin sa kenan cikin musulunci ga wanda cuta ta kama shi? Ja'izi. Wannan shine zance mafi inganci. Neman magani ja'izi ne. Abin da ake nufi da ja'izi, in ka ga dama ka nema, in ka ga dama ka ki nema. To amma dai galibi waɗansu malamai sukan ce a'a, ja'izi kenan ga wanda yake mai juriya. Amma wanda ya san dama zai ta raki da kuka, to shi gara ma ya tafi neman maganin sa tun farko, kar ma ya tsaya ya ɓata lokaci da yawa. An gane ko? Amma da mutum zai jure ba zai ji komai ba, ya daga tsakaninsa da Ubangiji shikenan. Imamu Sha'abi, Amir bin Sharahbil al-Sha'abi, ya zo masallaci sai ga wani bawan Allah yana taraki, yana kai wa mutane kukan wata cuta da ta shafe shi. Sai ya kira shi ya ce bawan Allah zo, suka fita wajen masallaci. Ya ce kaga ido na guda biyu, me kake gani? Ya ce ai ina ganin gashi kowanne lafiyarsa kalau. Ya ce to wannan na gefen nan yau shekara 8 ba na gani da shi, ko ban taɓa faɗa kowa ba sai kai a yau, dan in maka wa'azi ka daina kaiwa mutane kukan cutar ka. Shekara 8 yana gani da ido ɗaya, amma ce ko matarsa bata sani ba. Kamanta za mu yi koyaya, kar mai wai abin da kamar wahala gurguwa da auren nesa ko? Kamantawa za mu yi koyaya, fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Dan kamantawa za a yi cikin abin da suka yi, idan muka kasa kashi 100 mu kwatanta kashi 5, 10, 20, muna karawa a hankali a hankali. Rana ɗaya dai ba za ka iya rikidewa ba. Da mujahada ne, fada da zuciya, ja'in ja da zuciya, ta ce kaza ka ce kaza, har ka murkushe ta. Da haka ne mutum yake kaiwa martaba ta kamala. Ba wai a daren ɗaya ko rana ɗaya daga kaji wa'azi zaka zama to kamulin mutum ba. Ba haka ba ne ba. Ba wai dan kai karatu lokaci guda shikenan zaka zama kamili ba. Sai a hankali a hankali kana koya kanka kamala din, kuma kana alaka da waɗanda suke masu kamala. Kullum idan kana son kamala, karatu sauraron Qur'ani da hadisi shine zai baka kamala. Abu na biyu, duk wanda za ka yi abokantaka da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za su shigaltar da kai ba. Duk wanda za ki yi kawance da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za ku yi abin nan ba. Irin yadda waɗansu suke exchanging ɗin video cassette na funinnika daban-daban na tsiyata ko na fitsara, ke kuma ya zanto kuna exchanging ɗin video cassette na karatun tafsiri, na Qur'ani, na hadisi, na kaza na kaza, dan wannan shi ke raya zuciyar ɗan adam. Waccan duk hayaniyar duniya ce, ƙarya za a shirya dan a ci kuɗinka, a ci kuɗinta, a ci kuɗina. Ba haka ba ne ba, dukkan fininnika ba wasan kwaikwayo ba ne ba. Tsara shi za a yi a sa ka kuka, a hana ka barci kan abin da yake ƙarya ne. Kai kafin ka saya ka san ƙarya ne, amma abun mamaki yadda kake dariya ko kake kuka shine babban abun mamaki. Kafin ka sayo a matsayinka na mai sayan dukkan wani abin da zaka saya na fim ko na gida ko na waje, ka san ƙarya ne, tsara kitsawa aka yi, wasan kwaikwayo ne ma'ana. Amma tare da haka sai ka yi dariya, ka yi kuka, ka kasa tashi ka yi sallah. Da haka ba abin da zai rayar da zukata sai Alkur'ani mai girma, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin riba bace ba a rayuwarka, a gidanka ya zanto akai kaset na tape recorder na Qur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na wani ilimi na addinin musulunci.
A motar ka akwai, a ofis ɗinka akwai, a ko ina ɗinka akwai. Da ɗan littafin ka na addinin musulunci, kana da ƙaramar labirari ɗinka cikin gida, kana son ka tarbiyyanci yaran ka kan wannan tsarin. Littattafai na addini, na larabci ne, wanda aka rubuta da turanci ne, da Hausa ne, da kowane yare da kake ganin a gidanka ana fahimta, ka kawo su ka jera su. Kun ga wannan, idan kuna so ku karanta, ga su kaza, ga su kaza, wannan ga amfaninsa, wannan ga amfaninsa. Video ƙasar ka zo ka jera su, kun ga wannan tafsirin malam wani ne, wannan karatun malam wani ne, wannan hadisin malam wani ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kun gan su nan su ma yana da kyau dai mutum ya dan rinka ji. Da haka za ka lallashi matarka, ka lallashi 'ya'yanka, har ka iya kawo juyin juya hali a cikin gidanka. Ba ka iya da ƙarfi lokaci guda ka ɗauki bulala ka riƙe ka ce yau daga yau sai hadisi. Abba, a sai ka tafi Libya, ka zama irin ɗan terrorist. Saboda haka tafi Libya ko ka tafi Iran, haka za su ce da kai. Haka a hankali za ka bi cikin hikima, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, har ka samu ka shiryar da su. Aikin shiryar da iyali ba ƙarami ba ne ba. Da haka wannan kuma shine abin da zai tabbatar maka rayuwa mai kyau kai da su. Allah shi mana gamdakatar. Fada'alaha, manzon Allah ya mata addu'a, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman, shine Abdullah ibn Mas'ud. Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullah ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka riga shiga musulunci tun farko farko, tun abin da zafi. Yana ɗaya daga cikin sahabbai masu falala. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, ya ce khuzul qur'ana min arba'a, ku karɓi Qur'ani daga wurin mutum huɗu. Shaida ce daga manzon Allah cewa su mahaddata ne, masana ne game da littafin Allah. Na farko Salim Maula Abu Huzaifa, na biyu Abdullahi bin Mas'ud, na uku Ubay bin Ka'ab, na huɗu Mu'az bin Jabal. Haka annabi ya jera su cikin hadisi su huɗu: Salim Maula Abi Huzaifa, Abdullahi bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'az bin Jabal. Annabi ce ku karɓi hadisi wajen su. Sannan ke cewa radi, ku karɓi Qur'ani wajen su. Sannan ke cewa raditu li ummati ma radiya la hablu ummi abd. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya yarda al'umma ta su yi, na yadda na sa hannu su je su yi. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya yarda wa al'umma ta su yi, ya ce na yarda musu, na san ba zai yarda musu da abin da ke shirme ba ne ba. Shaida daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu gashi ina ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, yahki nabiyyan min al-anbiya, yana kawo mana hikaya ta kissar wani annabi cikin annabawa. Darabahu qaumuhu, mutanansa sun dake shi, fa admahu, har sun fitar da jini a jikinsa. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, wannan annabin yana shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Ubangiji na, yi gafara ga mutane na dan ba su san abin da suka yi ba, ba su san abin da suka yi kai ba. Wato Abdullahi dan Mas'ud ke faɗawa ɗalibansa wannan hadisi dan tsabar haddace abin da annabi ya faɗa, ce ka anni anzuru ila rasulillahi, yanzu nan kamar gani ga annabi lokacin da yake hikaito wannan magana. Wato kenan quwwatu zakira, kwakwalwarsa ta tuno masa kenan har irin rigar da annabi ke sanye da ita, har ina ya fuskanta, gabas ko yamma, har wani irin tufafi ne a jikinsa ko yanayin jikinsa, hai'a da murmushi ko rashin murmushinsa lokacin da yake hikaito maganar. Abdullahi dan Mas'ud ya haddace ba kalmomin ba, gaba ɗaya zatin annabin da sifofinsa ya haddace. Ka anni anzuru, kamar gashi ina duba, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi, yahki nabiyyan, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Wane ne wannan annabi? Sun sha bamban. Waɗansu suka ce wannan shine annabi Nuhu alaihi salam, shine wanda mutanen suka cutar da shi, suka dake shi har suka fitar masa da jini. Tare da haka yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Waɗansu malamai suka ce to idan kun ce Nuhu ne wannan, za mu ga abin nan ya ci karo da zahirin Qur'ani. A zahirin Qur'ani annabi Nuhu bai ce a musu gafara ba, cewa ya rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Cewa ya Allah, kar ka ƙyale ko mazaunin gida ɗaya a ban ƙasa cikin kafirai, rusa su da gargaza su gaba ɗaya. Ya Ubangiji, idan ka ƙyale su za su hallakar da bayanka, ba wanda za su haifa sai ɓata gari, fajiri, kafiri shi za su haifa, don haka ba su da amfani, a hallakar da su.
To ya zaka kwatanta wancan abu da Alqur'ani ya ce da nan gurin? Lalle wannan ya nuna wani annabi ne daban, ba annabi Nuhu ba. Amma su malaman da suka ce annabi Nuhu ne suka ce i ai wannan baya cin karo da juna. Ta yi ya roƙon musu gafara lokacin yana tsammanin za su yi imani, amma daga baya yayin da Allah ya yi masa wahayi ya sanar da shi ba za su yi imani ba, to daga nan sai ya ci gaba da wancan addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kun gane da kyau? Dan an sanar da shi ta fuskar wahayi daga baya, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. An yi wahayi gare shi cewa waɗanda suka samu sun samu, sauran ba za su taɓa yin imani ba cikin mutanenka. Wanda ya yi da to shikenan, amma dai ba saura da zaka ƙara samu. Kun gane da kyau? Amma dai abin da yake zahiri, wato ya fitowa fili, lalle wani annabi ne daban ba annabi Nuhu ba. Wannan annabin ana malamai da dama sun ce yana cikin banu Isra'ilawa. Saboda mai? Saboda suka ce cikin marwaita wannan hadisi akwai Imam Bukhari, shi kuma ya kawo wannan hadisi cikin Kitabul Anbiya inda yake jero annabawan banu Isra'il, sai nuna wannan ma wani annabi ne cikin annabawan banu Isra'il. Kuma a ɗabi'ance su banu Isra'ilawa musamman Yahudu su ne waɗanda suka rinka cutar da annabawa, suka yi yunkurin kashe waɗansu, suka cutar da waɗansu. Fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun, kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna. Lalle su ake tsammanin za su yi wa annabi ta'addanci irin wannan. Ala kulli halin, babban abin da za mu fahimta cikin hadisin shine hadisin na nuna mana haƙuri. Gashi annabi ne fa cikin annabawa, Allah na kaunarsa, mutanensa suka dake shi, ba duka kaɗai ba, har jini na zuba, har kuma yana share jinin da hannunsa, tare da haka yana roƙa musu gafara. Dan Allah haƙuri ya kawo wannan ko rashin sa? Tabbas haƙuri ne. Yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Malamai suka ce ƙarƙashin nan al'amura guda uku alal aqalla zaka kalata. Abu na farko haƙuri. Abu na biyu mayar da martani da kyakkyawa idan an maka mummuna. Dama Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ko idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Idan an yi maka mummuna, kai mai yadda martani da kyakkyawa. To kaga wannan annabi an masa mummuna amma ya mayar da martani da me? Kyakkyawa. Su sun dake shi sun zubar da jini jikinsa, shi kuma na cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Abu na uku, bayar da hanzari ga mutane in suna cikin jahilci. Yayin da mutum ya jahilci shari'ar musulunci, to baka damuwa da dukkan al'amuran da zai maka, sai dai ka rinka juriya, dan sai ka jure zaka iya gyara shi, in baka jure ba zaka iya gyara shi ba. Shi ya fahimci shari'a ba daidai ba, da haka zaka iya zuwa da wani abu na musulunci ya faɗa ma bakar magana. Zaka iya zuwa ka fahimtar da shi wani abin da zai amfane shi ya mayar da martani ce baya so. Sa'ilin nan dole kai sai ka zanto ya ba da uzuri. Gashi wannan annabin yana ba su uzuri, rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne ba, da sun gane lagwadar abin da na zo da shi da ba su yi mun haka ba. Wato kenan ana baiwa mutane mai kenan hanzari. Shi yasa ake buƙatar mai wa'azi da malami mai karantarwa, kowace irin karantarwa dole sai yayi haƙuri. Da likita da malami dole sai sun yi haƙuri. Ai yana daga cikin tsarin kiwon lafiya. Ai shi likita ba zai mayar da martani ba in mara lafiya ko da zagin sai ko da malam sai ka zo kana ƙoƙarin nema masa lafiya, yana faɗa maka bakar magana, amma kana lallashin sa, kana me kake so ka gyara a jikinsa, abin da yafi sauƙi ne fa, amma tare da haka ce sai ka haƙuri. Shine tangarɗar da ta shafi jiki. To ballantana kai malami wanda ba abin da likita ke gyara kake gyara ba, shi likita yana gyara gangan jiki, ka kana da ƙoƙarin ka gyara mai zuciya, wanda zuciya ta fi wahalar gyara sama da gangan jiki. To in an buƙaci likita da haƙuri sau ɗaya, kai da zaka gyara zuciya ka magance cutukan da ke cikinta na hasada da girman kai da jiji da kai da jin na'isa, wannan fa ake so ka cire, ka sanya tawazu a wajen. Shirka ake son ka cire ka sa tauhidi. San sha'awa da barna ake so ka cire ka sanya ayyukan da'a. Mutum ne yake zuwa disco night, ake son ka cire wannan daga zuciyarsa ka cusa son qiyamul layli da tahajjudi. Haba, ai ka san kai ba garma kuma ka san ka ɗauki da lafa gaba. Ai sai a hankali. To da haka duk abin da zai faɗa maka, duk abin da zai ce da kai, sai ka rinka juriya. To ba za ka koyi wannan ba kuma sai kana karanta tarihin annabawa da suka wuce baya.
Ɗauki suratul Hud gaba ɗaya ta kaji kissar annabawa, ko suratul Shu'ara ka ji kissar annabawa, ko suratul Araf. Anan aka jero annabawa gaba ɗaya, ana faɗin kowa ga abin da ya ce da mutanensa, ga abin da suka ce masa. Kai sai ka ga ashe har yanzu ba a faɗa ma ɗaya bisa goma abin da aka faɗa musu. Shikenan sai kai haƙuri. Kun gane ko? To fa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا